Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraro, barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake saduwa da ku a cikin sabon labarinmu mai suna Dabaibayi, wallafar Hadiza D. Auta. To kamar kullum kamar ko da yaushe, kuna tare da Rahama Abdulkarim wacce kuka fi sani da Pinkish Lady, kuma insha Allahu ni zan kawo muku wannan labari. Ina fatan labari ne da zai wa'azantar da mu ya kuma faɗakar da mu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Dabaibayi, kashi na ɗaya. Gari ya yi duhu sosai saboda hadarin da ya lulluɓe faɗin sararin samaniya. Kafin ka ce me, ruwa ya tsinke sha ba ƙaƙƙautawa. Mutane kowa sai guje-guje neman inda za su fake suke yi. Masu abin hawa kuwa sai ƙarawa abin hawan su gudu suke yi, don su sami isa gida cikin lokaci, kafin ruwan ya nauyin da zai riske su a hanya ya hana su ganin gabansu sosai. Cikin ikon Allah kamar ruwa ya tsinke sosai, dalilin hakan ya sa kowa ya nabba'a. Shi ya sa da ƙara saukar ruwan saman babu abin da yake motsi a lokacin. Mutane sun shige gidajensu sun nutsu, suna ta sauraron hikima da mulki irin na Ubangiji. Duk wannan ruwa da iskar da ake ta sheƙawa kamar da bakin ƙwarya. Amma Katibi tsaye yake a jikin ƙarfen da yake saman benen gidansu ta ɓangaren shi, wanda aka yi katanga da shi a saman benen da ke gidan gaba ɗaya. Idon shi ƙur a bakin gate ɗin gidan nasu da yake iya hangowa daga can saman da yake. Zuciyar shi cike fam da kunci tare da fargabar rashin dawowarta akan lokaci. Saboda fargabar kar ta biyo ruwan saman ta taho, ga ta da lalurar rashin son sanyi, musamman idan tsautsayi ya sa ruwan saman ya dake ta sosai. Dalilin da ya sa ya kasa nutsuwa kenan. Ya ki shigewa ɗaki, ya dawo nan ya tsaya yana dakon shigowarta. Ai kuwa kamar a cikin kunnuwan shi, ya jiyo ƙarar tura ya ƙaramar ƙofar da ke jikin gate ɗin nasu. Ya ƙara ƙure malejin kallon sa wurin har ta iso tana layi. Jikinta sharkaf da ruwa ta ko'ina sai tsiyaya take yi, saboda tsabar ruwan da ake gabzawa ko ganin gabanta ba ta yi sosai. Tafiya take yi da nufin shiga gidan, juwa sai kwasarta take saboda numfashinta da yake sarƙewa yana barazana fita daga ƙirjinta, tana ta ƙoƙarin mayar da shi ciki ta ƙarfin tsiya. Karab ta ji ta ci karo da mutum, duk da jikinta ya bata shi ne, amma hakan bai hana ta firgita ba. Cikin sauri ta ware idanuwanta da suke limshe ta hango shi dishi-dishi. Saboda yanayin da take ciki sun saka su yin lugu-lugu, sannan sun yi jawur, sun shige can cikin fatar idanta, saboda tsananin sarawa da kanta yake yi mata kamar zai rabe gida biyu akan azabar da take ji. Haɗuwar idanuwansu ya janyo buguwar zuciyoyinsu duka a lokaci ɗaya. Cike da jarumta ta kawar da nata idanuwan, sannan ta kauce da nufin ta raba shi ta wuce. Ya yi saurin fusgota ta faɗa jikinsa. Cikin azama ya rufa mata jaket ɗin da ya fito da ita takanas domin ta. Jikinta sai rawa yake yi kamar mazari, ƙirjinta kuma na ta dakan lugude. Saboda haɗuwar jikinsa da nata da ya sa ta rasa nutsuwarta. Cikin azabtuwa da yanayin da take ciki ne ta yi ƙoƙarin raba jikinta da nashi, amma kasancewa ba wani ƙarfi ne da ita ba a lokacin, ta tafi luwu za ta faɗi saboda su mai rocin gadi ta yi a lokaci ɗaya. Cikin zafin nama ya taro ta ya dawo da ita jikinsa ya rungume ta tsamtsam, sannan ya sauke wata katuwar ajiyar zuciya. Ya duka ya ɗauke ta cak, kamar wata jaririya ya yi cikin gida da ita. Zuciyarsa cike da tsoron abin da zai je ya dawo idan Hajiyar shi ta gashi da ita a hakan. Ai kuwa shiga shi babban falon gidan ya daidai da fitowar Hajiya daga ɗakinta. Hango shi da ta yi ɗauke da ita a jikinsa, ya sa ta zaro ido waje tare da dafe ƙirji. Bakinta na rawa ta ce, "Me nake shirin gani haka ne Falmata?" Ba tare da ya kula da halin da take ciki ba, ya nufi ɗakin Iftisar kai tsaye. Cikin daki ya tura ƙofar ɗakin ya shige, kai tsaye kan gadonta ya shimfiɗe ta. Zuciyar shi na rauni sosai akan wannan lalura tata, saboda tsabar tausayinta da ya cika masa zuciya, har wasu hawayen da bai san ko na menene ba ne suka cika masa ido fal. Amma ƙarfin halin shi ya hana su fitowa. Duk da hakan sai da suka yi barazanar fitowa ta can saman fatar idonsa. Yana ƙoƙarin gyara mata kwanciya ne Hajiya ta faɗo ɗakin kamar an je hota. Duk da ya razana amma hakan bai hana shi rufa mata bargo ba. Ita ko tana zuwa ba tare da jinkirin komai ba, ta wanka masa wani arnan mari. Katibi ya miƙe tsaye, idanunsa a fuskar Iftisar, don ko kaɗan bai ji zafin marin ba. Halin da Iftisar ɗin take ciki ya fi masa zafi sosai akan marin da Hajiyar ta yi masa. Saboda iyakacin zafinsa a fatar fuskar shi ta tsaya, saɓanin ciwon Ifti da yake rugurguza ko ina na gaban jikinsa da zuciyarsa. A bisa Hajiya ta nuna shi da yatsa cikin matsanancin ɓacin rai ta ce, "So nawa ne maka iyaka da yarinyar nan? Ba za ka ji magana ta ba ko? Shin wai ana so dole ne? Ta ce ba ta son ka, ba ta son ka. Saboda haka ai sai ka shafa mata lafiya haka nan ko? To bari ka ji in gaya maka, wannan ya zamo karo na ƙarshe. Muddin na ƙara ganin ka shiga harkarta sai na shigar da kai mamaki a cikin gidan nan. Fita daga ɗakin nan."
Katibi ya ɗago idanunsa a wahalce, ya ɗora su akan fuskar Hajiyar shi. Sannan ya motsa bakinsa da nufin yin magana, amma Hajiyar ta nuna masa ƙofa da hannu, ta ce, "Fice daga ɗakin nan." Ya kai kallon shi ga fuskar Ifti, sannan ya dawo da kallonsa ga Hajiyar. Ya nufi wata durowar madubi, ya fito da ledan magungunan ta ya ajiye a gaban Hajiyar. Cikin murya mai kama da ta kuka ya ce, "Ki kula da ita." Yana gama faɗin hakan ya fice zuciyarsa cike da ƙuna, saboda lafazin Hajiyar da yake ta masa amsa kuwa a cikin kunne. Kalmar ba ta son ka, ita ta dinga maimaita kanta a cikin kansa. Haka ya fito yana ta haɗa hanya har zuwa ɗakinsa. Ya zauna a kan gado ya saka hannu biyu ya dafe kansa. Sai dai dakan lugudan da zuciyarsa ke yi masa, ya sa shi kwantawa dole ba shiri. Sannan ya dafe setin zuciyar tashi saboda barazanar fitowar da take yi. Hajiya kam cike da takaici ta dawo da kallonta ga Iftisar da take ta rawa sanyi cikin bargo. Ta ƙarasa jikin gadon ta yaye bargon da Katibi ya rufa mata. Sannan ta ɗaga ta zaune tana faɗin, "Sai da na ce karki daɗe ki dawo da wuri saboda yanayin damunan nan. Koyaushe hadari zai iya haɗuwa kuma ya saukar da ruwa, amma kika je kika yi zamanki. Kuma ne ta kiranki akan ki zamanki a can har a gama ruwa. Sai aka yi ta ce min wayar taki a kashe. Kuma ke ban da wauta irin taki da kika ga wannan hadarin, kika kasa haƙurin ki zauna ki ga abin da Allah zai yi?" Ta kare magana tare da sakin wani tsakin takaici akan rashin kula da lafiyarta da bata yi, duk kuwa da kasancewa takatsantsan ɗin da suke yi da lafiyarta kullum safiya. Cikin faɗa ta je ta ɗauko mata wasu tufafin cikin kayanta, sannan ta taimaka mata ta cire jiƙaƙƙun da suke jikinta, ta sake taimaka mata ta canza tufafin jikinta, saboda ga baki ɗaya jikinta ya yi zafi rau kamar garwashin wuta. Ba ta da ƙarfi ko kaɗan sai kyarmar sanyi da take yi. Haƙwaranta suna ta haɗuwa da juna saboda tsabar sanyin da ke ratsa jikinta. Bayan ta bata magungunan ta ta sha, sannan ta gyara mata kwanciya ta lulluɓe ta da bargon. Ta fice zuciyarta cike da tunanin hali da naci irin na Katibi. Duk da ita ma a zuciyarta tana sha'awar haɗin nasu, amma ko kaɗan bata takura Iftisar akan dole sai ta so shi. Dan kada mutane su zargin cewa dan yana ɗanta ne za ta tarsasa ta auren shi dole. Shi menene alaƙar Katibi da masoyiyarsa Iftisar? Mahaifiyar Katibi da mahaifiyar Iftisar uwa ɗaya uba ɗaya suke. Rasuwar mahaifiyar Iftisar shine dalilin da ya janyo Hajiya ta dawo da ita hannunta, dan dama can tana kwaɗayin ƴa mace a ranta, saboda Katibi shi kaɗai ne ɗa a wurinta. Daga kanshi bata sake samun wata haihuwa ba. Tun tana saka rai akan haihuwar, har girma ya zo mata ta cire ran za ta sake samun wata zuri'a bayan shi a duniya. Samun Ifti ya sa ta ɗauki son duniya ta ɗora mata, daga ita har mai gidanta mahaifin Katibi. Sun ba ta kulawa sosai tare da tarbiyya managarciya. A dalilin kamalata ne take kyamatar kanta da ta zama matar Katibi, saboda wani abu da ta taɓa gani wanda ya kasa goguwa daga cikin idanuwanta da zuciyarta. Dalilin hakan ya sa ta tsane shi, duk da cewa ita ɗin ma ba ƙaramin so take yi masa ba. Wannan ya janyo take azabtar da kanta da son shi, shi ma take azabtar da shi akan zazzafar soyayyar da yake yi mata. Hakan ya samo asali ne ta ranar da ta kama shi da mace a ɗakinsa suna aikata masha'a, lokacin kwanan shi 2 da dawowa daga ƙasar waje karatu. Wannan shine dalilin da yasa kwata-kwata bata sha'awar a ce ya zama miji a gare ta, duk da kulafucin santa da yake yi ita ma kuma haka. Dan Hajiyar tana ɗaukan abun ba wani abu ba, har ita ma ta fara jin haushin irin tsanar da Iftin take yi masa. Ya kafe kai da fata sai dai ita ɗin. Dalilin da ya janyo Hajiyar take saka masa ido kenan dangane da Iftisar ɗin. Misalin ƙarfe 12:30, Iftisar na kwance akan gadonta, ta yi lamo kamar wata mai baccin gaske. Sai dai ina, zuciyarta cike take fam da son ganin Katibi da tsimayen jin muryarsa cikin kunnuwanta. Jefi jefi tana share hawayen da suke kwaranya a gefe da gefen fuskarta. Saboda ɗazu duk da yake tana cikin ciwo, ta ji komai da ya faru tsakaninta da hajiyarsu. Hakan ya janyo cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ta nemi ciwon ta rasa, saboda har ga Allah ba ta jin daɗin maganar da Hajiya ta yi akan cewa wai ba ta son shi ya ƙyale ta. Ta gyara kwanciyarta tare da yaye lullubin bargon da yake jikinta ta jefar, saboda gumin da yake tsatsafo mata a jiki ta kowace kusufar gashi da take jikinta. Ta yunkura ta zauna bakin gado tare da dafe goshinta, tana karanta wasiƙar jaki. Can ta sauke wata katuwar ajiyar zuciya cikin zancen zuci ta ce, "Hajiya, me yasa kike son raba ni da haske na ne? Me yasa kika kasa gano cewa ni ma ina mugun son sa fiye da yadda ma shi yake so na? Wallahi ina son sa hajiyar mu. Allah shine shaidata. Amma auren shi ne kawai ba zan iya ba, ko da kuwa son shi ne zai zama ajalina. Tabbas ba zan iya auren ka ba yaya Katina." Kukan da ya ci karfinta ne sa ta kasa ci gaba da zancen zuciyar nata. Ta miƙe tsaye, ta janyo dogon hijabinta na sallah ta saka, sannan ta saka takalminta wanda Bature yake kiransa da flat shoe, masu gashi a saman su. Ta buɗe ƙofar ɗakinta a hankali. Cikin sanda ta fito tare da mayar da ƙofar ta rufe. Dan kada Hajiya ko daɗin su wani ya jiyo ta. Ta taka a hankali sadaf sadaf ta yi sama. Inda a can ne Katibin ya koma da zama tun lokacin da ta kama shi da macen. Ƙiri-ƙiri ya ƙaurace wa ɗakinsa na ƙasa don kawai ya hana wa kansa damar sake faruwar wani abu a gaba.
Amma duk da hakan bai hana Ifti kallon abin a idanunta ba. Har ta je bakin ƙofar ɗakin nasa cikin nasara ba wanda ya ji motsinta. Sai dai ganin ɗakin a buɗe ne ya sa ƙirjinta bugawa da sauri da sauri. Cikin jarumta ta danna kanta ɗakin da guntuwar sallamarta. A razanai saurin ɗago kansa da yake dafa da shi tun tsawon lokaci. Yana nazarin mafita kan wannan matsanancin halin da yake ciki. Ganin ta yasa ba shiri ya miƙe, idanunsa a kanta, bakinsa na rawa ya ce, "Me yasa kika fito? Ba kya gudun Hajiya ta ganki?" Ifti ta ƙaraso cikin ɗakin ta durƙusa setin ƙafafun shi ta ce, "Dan Allah ka yi haƙuri ya katina. Ba wai son ka ne ba na yi ba, amma ka sani ko kaɗan ba na jin zan iya auren ka. Saboda abin da na gani har yanzu ya kasa goguwa a idanuwana, ka yi haƙuri ka nemi wata kamar yadda Hajiya take so ka yi. Ni ma Allah zai haɗa ni da daidai ne wanda zuciyata za ta natsu da shi, ba kai ba ya kati." Kuka ya ci ƙarfinta, ta fara rero shi cikin murya ƙasa-ƙasa saboda tsoron kada iyayensa su jiyo. Katibi kan mutuwar tsaye yayi, don kuwa ko hannayensa kasa motsawa yayi. Cikin hakan bai yi aune ba, sai jin shi ya kawai ya riƙo hannayenta ta baya. Saboda tashin da ta yi cikin sauri za ta fice daga ɗakin tana kuka. Cikin mutuwar jiki riƙe da hannunta ya zagayo, ya zo gabanta ya tsaya suna fuskantar juna. Zuciyar shi a karye ya durƙusa a gabanta, cikin ƙasƙantar da kai ya ce, "Ki ci gaba da sona Iftina, kuma ki aure ni ko da zuciyarki ba ta son hakan, saboda ni ina son ki da dukkan jikina, kuma na yi miki alƙawari har abada ba zan sake hulɗa da wata ƴa mace a duniya ba bayan ki. Ko da kuwa ta hanyar auratayya ne, ballantana kuma ta hanyar da bata dace ba. Dan ni da ke har abada babu wata da za ta samu damar ratsa tsakaninmu har duniya ta naɗe. Ki amince da ni da zantuka na Ifti, dan muddin baki aure ni ba, to ni daga lokacin rayuwata ta daina amfanuwa ga kowa, har zuwa ranar da zan karɓi kiran Ubangijina." Sai ga hawaye sharshar suna sauka daga cikin ƙwayar idanun jarumin namiji kamar Katibi. Hakan ya sa Ifti ta sake rushewa da wani sabon kuka ta ce, "Ka yi haƙuri yaya katina, ina son auri mijin da ‘ya'yana za su yi alfahari da shi, ba wanda zai janyo a lalata musu rayuwa ba. Dan na tabbata faɗar ma'aiki baya canzawa, kuma ya faɗa cewa duk wanda ya zina da ‘yar wani shi ma za a yi da tasa. Me zan faɗa wa ‘ya'yana ranar da kai sanadin aka lalata musu rayuwa?" Katibi ya saurin riƙo hannunta da ƙarfi, kama wanda aka ce za a ƙwace masa ita. Hawaye suna sauka akan fuskar sa ya ce, "Wallahi muddin baki aure ni ba, na yi alƙawarin a ranar da aka ɗaura miki aure da wani, ni kuma a ranar ne za a sallaci gawata." Yana ƙare faɗin hakan ya saki hannunta ya nufi toilet ɗinsa da ke cikin ɗakin, ya rufo ƙofar gam. Wanda hakan ya daidai da ƙara sautin kukan Ifti. Ta nufi bakin ƙofar toilet ɗin tana kiran sunan shi iya ƙarfinta. Tana buga ƙofar tare da magiya yayi haƙuri za ta aure shi. "Wai me haka Iftisar? Me kuma ya fito da ke daga ɗakin ki kika zo nan cikin wannan lokacin? Kuma me ya miki kike irin wannan kukan?" Tambayoyin da Hajiya ta shiga jero mata kenan a kiɗime saboda tsananin mamakin ganinta a cikin ɗakin Katibi a wannan lokacin. Ba tare da ta amsa mata ba, ta miƙe jikinta yana rawa, ta faɗa jikin Hajiya ta ƙarasa fashewa da wani sabon kuka da ya ƙara firgita Hajiyar. Kai tsaye ta janyo ta tana ƙoƙarin barin ɗakin. Ifti ta zame jikinta da ke rawa, ta durƙusa ƙasa tare da haɗa hannayenta guri guda, tana faɗin, "Yayana ne, dan Allah ki ce kada ya kashe kansa, ina son sa kuma na amince zan aure shi. Ki ce kada ya kashe kanshi Hajiya, wallahi ina son sa da gaske." Ta ƙare magana tare da riƙe kafafun Hajiya cikin wani irin kuka mai tsuma zuciyar mai sauraro. Gaba ɗaya kan Hajiya ya kulle cike da mamakin jin maganganun da Ifti take yi, saboda sanin cewa ruwa baya tsami banza. Ta ɗago Iftisar da ke kuka, fuskar ta haɗe ta ce da ita, "Ina shi Katibin yake?" Cikin sauri ta yi mata nuni da ƙofar toilet ɗin. Hajiya ta nufi ƙofar tana faɗin, "To ka fito, ina son ganin ka yanzun nan. Tunda kai ka girma amma ba za ka bari mutum ya huta ba. Haka kawai cikin dare ku damu mutane da rashin hankalinku? Ku sa wa mutane ciwon kai? Ni na rasa me yasa kullum wannan abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Ka sa yarinya a gaba da bakar mita, sai ka tirsasa ta auren ka dole? To ka fito yau a yi ta ta ƙare, dan na gaji da wannan bakin nacin naka. Tun kafin ka lashe wa 'yar mutane kurwa." Fitowar Katibi daga toilet ɗin ya sa Hajiya bansa da wata jar harara, saboda takaicin kafiyar da yake yi akan san Iftisar ɗin, duk da kashedin ta take masa ba dare ba rana a kanta. A gefen gadonsa ya zauna ya dafe kansa, da yake ji yana ta sara masa kamar ya rabe gida biyu. Hajiya ta fara magana cikin sanyin jiki, saboda tausayinsu duka da ya cika mata zuciya. Amma dole ta yi ƙarfin halin faɗin. "Me ya haɗa ka da Iftisar cikin wannan tsohon daren? Ko kun ɗauka ku kaɗai ne a cikin gidan da za ku riƙa yin abin da kuka ga dama?" Ta sauke numfashi idanunta a kansa, amma ko motsin kirki bai yi ba, balle ya bada amsar abin da take tambayarsa. Iftisar ce ta yi ƙarfin halin riƙo hannun Hajiya, tana ƙoƙarin goge ruwan hawayenta, wasu na zubowa. Ta ce da ita, "Na amince zan aure shi Hajiya, ai kai ma za ka aure ni ko yayana?" Ta ƙare magana tare da dawo da kallonta gurin Katibin kamar wata sakarya. Dan ba ta so Hajiyar ta sake masa faɗa a kanta, kamar da yadda take masa a koda yaushe.
Gani ya ƙi amsawa ne yasa ta miƙe, jikinta na rawa. Ta isa gabansa ta durƙusa cikin muryar kuka ta ce da shi, "Yaya, kai mata bayani mun shirya kanmu, na amince zan aure ka fa." Katibi ya miƙe a kufale zai fice daga ɗakin. Hajiya ta daka masa wata tsawa cike da ɓacin rai. Ta ce, "Idan har ka fita baka tsaya maka kai ƙarshen wannan tufka-tufkar ba, to ka sani kar ka sake saka ni cikin sha'aninka kowane iri ne, dan na gaji. Kuma wallahi ka bari na sake makamancin irin wannan zancen a tsakaninku, sai na tuba Hajiya, ki yi haƙuri." Abin da ya faɗa kenan bayan ya kai kansa gabanta a sukwane. Ta harare shi ta ce, "Ai kai ne duka janyo wannan abin. Saboda haka, Hajiya, dan Allah a bar maganan nan. Tunda dai ta ce ta amince shi kenan, sai a sanarwa da alhajin mu kawai." Abin da ya faɗa kenan cike da tsantsar farin ciki, saboda ya samu a bar maganar ta wuce, saboda sanin halin Hajiyar. Kai tsaye ta dungure masa kai, sannan ta miƙe tana faɗin, "To ke tashi mu je, tunda dama can ciwon naki na ƙarya ne, tunda bai hana ki biyo shi har ɗakinsa ba cikin dare. Kuma wallahi na sake ganin makamancin hakan daga ki har shi sai na saba muku." Ta ya gaba Ifti na bin bayan ta simi simi, shi ma ya bi bayansu da kallo, yana faɗin, "Sai da safe Hajiyar mu." Ko waigowa ba ta yi ba balle ta amsa masa. Iftisar ce kawai ta waiga haɗa ɗan tsayawa tana masa bye bye. Cikin haɗe fuska ya mata wani irin mugun kallo, ta yi hanzarin juyawa tana gunaguni. Cikin sanyin jiki ya rufe ɗakin, sannan ya dawo kan gadon ya kwanta, idanunsa akan silin yana tunanin aurensu da irin rayuwar da yake hangowa za su shimfiɗa mai cike da ƙauna da tarairayar juna. Saboda shi kanshi ya san cewa tana son sa, kishinsa ne kawai ya hana ta sakewa. Musamman bakin tozalin da ta yi, wanda yake da tabbacin shine ya haddasa duk wata botsara da take yi masa takin aurensa. Yana tsaka da tunanin ne kira ya shigo wayarsa. Har ya so ya share, ganin an ƙi daina kiran ne ya sa shi ya ɗauki wayar, cike da jin haushin takurar da aka yi masa, musamman ganin sunan mai kiran, sai da gabansa ya faɗi. Ransa a haɗe bai jira jin me za a faɗa ba. Ya ce, "Wai ki sau nawa zan sanar da ke ki fita daga sha'anina ne? To ki sani, daga yau na datse duk wata alaƙa da take tsakanina da ke. Kuma kika sake nema na sai na koya miki hankali, karya kawai." Ya kashe wayarsa a fusace, ya jefar a gefe, zuciyarsa a wuya, sai sauke numfashi yake yi. A ransa ya ci alwashin daina kula ta tare da yanke duk wata alaƙa da take tsakaninsu, ko don farin cikin abincin zuciyar shi Iftisar. Saboda tun asali ita ce tsanin bijirewa aurensa tun ranar da aka gansu tare. Saboda ita ɗin mai ya ce idan dai akan Katibi ne. Ba ta ji kuma ba ta gani a kansa da mahaukaciyar ƙaunar da take yi masa. Dalilin da yasa yake ƙoƙarin yakice ta kenan, ko don ya ji daɗin samun kan Iftisar ba wani tarnaƙi. Bangaren Iftisar kam juyi kawai take yi akan gadonta, amma bacci ya kasa ɗaukar ta. Tun bayan fitar Hajiya a ɗakinta saboda faɗan da ta lulluɓe ta da shi. Duk da ta sanar da ita cewa ita da kanta ta zaɓi amincewa da auren nasa ba tarsasa ta yi ba. Amma hakan bai sa ta saduda daga zargin da take yi akan cewa dole Katibi ya mata ta amince ba. Shi yasa ta tabbatar mata da cewa muddin ba ita ce da kanta ta yi ra'ayin auren ba, to ba za ta taɓa yadda a tauye mata haƙƙi ba. Abin da yasa ta kasa bacci kenan. Dan ta rasa me za ta yi da har zai sa Hajiya ta gano iya gaskiyarta ta amincewa auren. A haka duka suka kwana zuciya babu daɗi. Da safe ma Iftisar ta daɗe a ɗakinta bata fita ba, saboda tun bayan sallah asuba take ta bacci har zuwa ƙarfe 8 na safe. Sai da Hajiya ta zo da kanta ta tayar da ita daga baccin, ganin ba mai karewa ba ne. A gurguje ta yi wanka, ta shirya cikin simple makeup, ta saka doguwar riga atamfa ta fito babban falon su. Kai tsaye ta nufi dining, inda ta hango su Hajiya duka har Alhaji. Saboda ka'idar gidan ce tare suke breakfast da dinner. A lokutan da Alhajin yake gida kenan, kuma babban abin da yake so kenan su haɗu su dukansu su ci abinci. Sanin me ke damun juna da ƙarin ƙulla shaƙuwa a tsakanin ahalinsa. Ta hakan ne suke sanin idan waninsu yana da damuwa da kuma ƙarin ƙulla shaƙuwa tsakanin ahalinsa. Da rana kuma saboda sabgogi ba lalle su haɗu duka ba, saboda Alhajin yana wurin aikinsa har zuwa yamma. Iftisar kuma tana makaranta, haka ma Katibi da yawa bai cika zama a gidan ba daidai wannan lokacin. Dalili kenan da yasa ba su haɗuwa da rana su yi lunch sai jifa-jifa. Idan Katibi akan ta har ta zauna, sai da Hajiya ta hankalta ta yi masa hararar gefen ido, sannan ya mayar da hankalinsa kan plate ɗin abincin da ke gabansa. Sai da ta ga yadda Hajiyan sannan ta kai kallonta ga Katibin, tana zuba nata abincin a plate ta ce da shi, "Yaya, barka da safiya." Yana ƙoƙarin amsa mata kira ya shigo wayarsa da ke kan tebul ɗin. Ganin sabuwar lamba ce sa ya ƙi ɗagawa, ya ci gaba da cin abincinsa. Kasancewar a silent wayar take, ya sa haskenta kawai ne yake fitowa, har sai kiran ya gaji ya tsinke da kansa. Hajiya ce ta ce da shi ya kashe wayar tunda ba zai ɗauka ba, don wulaƙanci babu kyau. Yana ƙoƙarin kashe wayar ne saƙo ya shigo. Yana ganin abin da saƙon ya ƙunsa, ya zabura, jikinsa na rawa ya janye kujerar ya fice daga falon gudu-gudu sauri-sauri. Dai da tambayar da suke yi masa ta lafiya, bai sa ya tsaya ba, illa faɗi da yake yi, "Ba wani abu fa, jira na kawai ake, yanzu zan dawo." Haka ya fice daga falon da sassarfa. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, Sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.